Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar da ta umarci Kwamishinan Lafiya, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, da ya gaggauta kai ɗaukin gaggawa zuwa mazaɓun Rurum Tsohuwa da Rurum Sabuwa na ƙaramar hukumar Rano da ke jihar Kano domin daƙile cutar mashaƙo, wato diphtheria, da ta ɓulla a yankin. Rahotanni sun nuna cewa ɓarkewar cutar ta riga ta yi sanadiyyar mutuwar mutane biyar. Buƙatar kai ɗaukin gaggawan ta biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Ibrahim Muhammad Malami, ya gabatar a zauren majalisa. A cewar Malami, ɓarkewar cutar a yanzu tana cikin mazaɓu biyu, sai dai akwai buƙatar ɗaukar mataki cikin gaggawa domin hana bazuwarta zuwa sauran sassa na jihar.
Wannan ƙuduri ya ƙunshi wani ibtila'i da ya faɗa wannan yanki namu na annoba irin ta mashaƙon nan, wadda ake ta samun asara ta rayuka daga ɓullar abar mutum biyar sun rasa rayukansu. Shine muka yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya gaggauta kiran kwamishina na lafiya domin a kai wa wannan yanki namu ɗauki na gaggawa, domin annoba ba a wasa da ita. Kar a yi tunanin wannan annoba ta faru a ƙaramar hukumar Rano, Rurum Sabon Gari da Rurum Tsohon Gari.
Majalisar ta kuma yi kira ga al'umma a jihar Kano, musamman mazauna ƙauyuka, da su riƙa zuwa asibiti da zarar sun lura da wani sabon sauyi a tattare da su domin samun kulawa da magani a kan lokaci tun kafin cutar ta yaɗu zuwa matakin da ba za a iya shawo kanta ba.
Ina ba da saƙo ne ga wannan al'umma tamu, da zarar mutane sun ji irin wannan larura ta tashi, su yi gaggawar tafiya asibiti mafi kusa domin a yi sauri a fara treating ɗinsu kafin gwamnati ta ɗauki matakin daƙile wannan abu.
An rawaito cewa ƙudurin Malami ya samu cikakken goyon bayan sauran 'yan majalisa, inda suka buƙaci ɓangaren zartarwa da ya ɗauki matakin da ya dace ba tare da ɓata lokaci ba. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.